أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan safiya ta Talata. Yau muna 17 ga watan Sha'aban, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 27 ga watan biyu na miladiya 2024. Cikin wannan littafi na Izziya da muke dubawa a wannan halka, insha Allah za mu tashi akan shafi na 126 akan fasalin mai
Tafiya. Fasulun.
Fasali kenan, rabewa insha Allahu.
Salatu safari sunnatun.
Hukuncin sallar tafiya sunna ce. Sallar tafiya sunna ce. To abin da yake nufi ba rage raka'a biyu da aka yi, ka yi kasaru ake nufi. Ba wai kada mutum yanzu ya ce sallar tafiya sunna ce kawai ya dan ya kama hanya ya ci tafiya, a ce ka tsaya kai sallah, ce ai sallar a tafiya sallah sunna ce, ba farilla ba ce. A'a, ba haka ake nufi ba. Rage sallah, ita sallah farilla ce, ko kana gida ko kana tafiye. Wala kun fahimci wani abu da nake so ku gane. Ta yi sallar tafiya sunna ce. To yanzu mutum ya ɗauka kawai sallar tafiya sunna ce, sai ya ɗauki tafiya wacce ta kai mil 48 ko mil 100 ko mil 1000 ma. Aka ce tsaya kai a zare, ce a ai in tsaya ma in yi sallah sunna ne. Saboda haka ba farilla ba ne, ni yanzu an ɗauke min sallah. To ba haka ake nufi ba. Kaga ai sallar tafiya sunna ce, kurin aka bari. Akwai tunanin ita fa magana mandiki ne. Akwai mantuki, akwai mafahumi. Saboda haka wannan fassararsa fasalun rabewa salatu safari sunnatin. Rage sallah azhar ta dawo raka'a biyu, la'asar ta dawo biyu, isha ta dawo biyu. Ragewar saukin da aka yi maka yin tan sunna ce. In ka cika sa baka sunna ba, kaga baka da lada da yawa. A nan gurin saukin ake so ka bi. Yanzu da za ka yi tafiya ko mil 1000 ne, ka dinga yin azahar raka'a hurhudunta, la'asar hurhudunta, isha hurhudunta, sallar ka bata ɓaci ba, amma ba kai koyi da sunnar Annabi ba. To ina ka tafi, ina ka nufa? Ban kaura kenan. Yawwa, tunda an rage ma din, ka karɓi ragin, ka karɓi saukin, shine falalar. Yawwa, to shine abin da zai magana.
Walaha sababun.
Ita sallar tafiyar tana da dalilai.
Wa shara'itu.
Akwai sharuɗa.
Wa mahallu.
Kuma akwai inda ake fara yin ta ma. Ba kai daga gida za ka fara yin ta ba. Yawwa, kuma an kaje can zai iya yiwuwa kana sauka a garin an damar ka ta ƙare. Zai iya yiwuwa kana sauka a garin damar ka bata ƙare ba. Kana sauka a garin da matarka take ta aure, damar ka ta ƙare. Kana sauka a garin da kana da yaƙinin tabbas za ka kai kwana 4 a garin, damar ka ta ƙare. Amma ka sauka a garin da ba matarka ce a garin ba, kuma ba za ka kai kwana 4 a garin ba, iyakaka kwana 3, to za ka yi ƙasaru, ƙasaru, ƙasaru gaba ɗaya in ka so. Idan ma kwana 3 ta ƙare aka ce abin da za ka samu saura kwana 3 na nan gaba, nan ma ƙasaru za ka yi. Idan ma kwana 3 sun sake ƙare an ce abin da za ka saya, abin da za a biya ka, kuɗin da za a baka, ko saƙon da ka je karɓowa, saura kwana 3 nan gaba, ka ci gaba da ƙasaru. In sun ƙare aka ce saura kwana 3 nan gaba, ka in shekara za ka yi haka kai ta ƙasaru. Amma daga nan da aka ce sai fa kan kakon 4, in ka yadda magana ta ƙare. Amma ƙarin kwana uku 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 shikenan. Ko ai ba sai ka da biyun ba. Eh, ba sai ka da biyun ba. Ƙarshen na ɗauka. In ka ce ko biyu, wani ma zai ce ko ɗaya. To ai an riga an yi tabaligi ne. Ƙarshen na ɗauko. An gane ko? Yawwa.
فأما سببها
Eh, to ya kake, me kake so ka ce?
Idan mutum ya san kuma zai sati 2 haka ko kuma kwana 10, zai iya ɗiba kwana ukun farko ya ta yin ƙasar sai uku sun ƙare.
A ai baka ma ji karatun ba. Ne kana sauka in dai ka san za ka yi kwana 3. Ko baka ji wannan ba? In dai ka san za ka yi kwana 4. Na ce kana sauka in dai ka san za ka yi kwana 4. To magana ka ta ƙare, wallan na za ka yi sati 2 ka ce ka ɗebi kwana 3. To ina ka kai hankali? A dama ba ma ka da littafin nan ba. Ba ma ka da littafin nan ba. Yau kuwa, ya kamata ka mallake shi.
Abin da sai ya ba tare da an sani a makaranta.
Eh.
Akwai wani abokin mu dan Tun da ba ya shigo makarantar ba har ya gama shi ƙasar yake.
Ya ce me? To ai kaga shine shirman, ai rashin zauna da malamai ne. Suna ɗauka Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya je aikin hajjin ban kwana ne har ya dawo ƙasaru yake yi, ƙasaru yake yi. Ƙasaru yake yi, ƙasaru yake yi. To akwai magana akan wannan. Amma dai mu abin da muke zuƙa a cikin malaman hadisai ta cikin malaman fiqh. Shi hadisi akwai masu fiqhunsa. Yawwa, ina fata ka gane wannan. Yawwa. Na'am.
فأما سببها
Amma dalilin da yake kawo ta, duk wata tafiya mai tsawo,
فكل سفر طويل وهو أربعة برد
shine burdi 4.
والبرد أربعة فراسخ.
Shi burdu, eh, shi walbaridu ko?
نعم، والبريد.
Walbaridu abinda ya kira baridu farsaki 4, shi kuma farsakin Shi farsaki mil 3 ne.
والفرسخ ثلاثة أميال. والميل ألفا ذراع.
Mil kuwa kamu 2000 da muka yi magana. Kamu 2000, zira'i 2000, sangali 2000.
وهي 16 فرسخا.
Shine in ka lissafa zai baka farsahi 16.
وهي 48 ميلا.
Shine a taƙaice dai mil 48 kenan. Mil 48, an ce kilomitar na zamani sai an ƙirga 52. Wasu ma suna sha sai an ƙirga guda 70. Wannan kilomita da kake kallo ana kafawa akan hanya. Wani ɗan siminti dandamali mai ɗan tudu kaɗan kamar ɗan ƙaramin yaro. An yi masa farin fenti, ana rubutawa da green. Gari kaza daga nan saura kaza. An gane yayi. To shi kilomita 52 alal aƙalli shine inda ya cancanta sallar da za a yi haka, to ka iya yin kasaru. Amma in bata kai haka ba, cika za ka yi. Eh, in bata kai haka ba, domin an ce tafiya, to daga nan kawai ka ce daga Tudun Wada ta Kano ka tafi kasuwar Dawanau, ta kai kilomita 50 ne? Ta kai mil 48? Ai bata kai mil 48 ba. Kilomita ma gaba ɗayanta ba za ta fi kilomita 20 ba. 10 ne ma ko? To ka gani ka kilomita ma 10 ne daga nan zuwa Dawanau. Kaga shi ya lissafa, to kaga to ina kai da maza. Yawa. Ba za a yi ƙasar ba. Na'am.
فهي 8
Ne.
وأربعون ميلا.
Shine ai mil 48 kenan.
وأما شرائطها
To amma sharaɗin da yake jawowa a salatul kasari guda huɗu ne, ka riƙe suka ji sharaɗin da zai sa a yi ta.
فأربعة. الأول أن يكون السفر واحدا.
Na farko, wajahan wahidan. Tafiyar ta zama fuska ɗaya. An ce mil 48, eh, to kaga kasuwar da za ni mil 24 ce. Ce mil 24, eh. To ba za ka ƙasar ce a'a, zuwa da dawowa a ɓangare su a buɗe. Ce to ba a yadda ba. Ko kuwa idan gari daga nan zuwa garin ba mil 24, in aka lissafa zuwa da dawowa nawa za a samu?
48.
To ba za a yi ba. Shi ne wahidan. Ka gane ko? Ka san dan adam fata wayo da neman sauƙi. Yanzu ne zai baka fatawa akan wannan, ce to ai abin da to aka ce to ba zuwa za ka yi ba da dawowa, to a haɗa ba. To ba a yadda ba. Tafiya ɗaya kuma niyya ɗaya. Zai gaya ma niyya ɗaya a nan gaba, nan ma a toshe ƙofar malaman fiƙihu, wato shari'a tana astaghfirullah, wai kace tana da tunani ma ai bata taso ba, ai Allah ne saukar da ita. A nan da za a samu kasuwa, za ka tafi kasuwa. Shi wannan garin da za ka fara zuwa mil 24 ne. Akwai wata kasuwa kuma da take da darajar kasuwa, kayan sayowa ko sauƙi ko makamanci haka, akan iya samu a wannan ta farkon. Waccan ma daga wannan ɗin zuwa waccan, ita ma Mil 24 ne. Sai za ka yi tafiya daga nan. Idan wannan za ka je, ka ga ba ƙasar wa kanka. Idan waccan ce fa, To sai ya zama na ka ce in na samu kaya a nan irin wanda nake so, gaskiya daga nan zan yi kasuwanci na, zan da gida.
Akwai ƙasar.
In ban samu ba, zan je waccan. To ba ƙasar a kanka. Ai in ka ce eh, ai a yanzu tafiya ka ba mu da 48 ba ce. Kila wa ƙala kake. Wala Allah kana zuwa ta farkon ka samu wace wace. To kuma ka fara ƙasar daga gida, ka ga mala 24 kai. Shine zai gaya ma wannan.
Sai niyya da ake buƙata.
Eh?
Niyya ake buƙata.
Eh, ni ya ce zamana da daf'atan wahidatan, ka tabbatar inda zaka je alal aqalli ya kai mil 48.
Don zai wuce kasuwar can gaba. Ya da baya gudu can ta gaba zai je.
In dai ta gaban can zai je daman, shikenan ƙasar zai yi. In ya yanke har ga Allah ta can gaban zai je, ƙasar zai yi. To sai fara ƙasa tun daga gida. To ala sabil misali kuma ya fara, sai ya je wannan ɗin, sai ya ga abin da yake so. To yanzu a dawowarsa ba zai ƙasar ba. Tun da abu ya yanke. A dawowarsa ba zai ƙasar ba. Amma waccan tafiya da dawowa duk ƙasar zai.
ذهابا فقط.
Tafiya fa kawai muke nufi. Kaga na gama wannan bayani. Tafiya kurum, ban lissafa ma dawowa ba.
فلا يحسب مع ذلك الرجوع.
Ba a lissafa dawowa.
بل
Kamar a'a, magana muke, ka san mantiki kowa da irin tunaninsa. Ko yau wannan shukuran a cikinta muke, muna kallon kwakwalen mutane, ko suna gabanmu ko ba sa gabanmu. Muna godiya ga Allah. Da ya ce ba a lissafa maganar dawowa. Na riga na gama lissafi, wannan karatun yana nufin garin da za ka je mil 24 ne. Shine ne ya ce ba za a lissafa dawowa ba. To amma a nan kwakwalwar mutum fa zai tafi wani an ce banda dawowa. In zan tafi mil 100 ƙasar zan yi, kuma ya ce banda dawowa, to ba haka yake nufi ba. Magana dawowa kala biyu ce fa nan. Inda zan je mil 24 ne, to ba zan tafi fara ƙasar da lissafa har da dawowa ta zama rabon takwas ba, wannan yake nufi. Ba da yana nufin zan je gari mai mil 100, to wannan har zuwa da dawowa ƙasar zan. Amma nan ya ce bala yau ma zalika ruju, ba a lissafa dawowa. Ina fata an fahimci kin lissafa dawowa. Kowa zai gaya mu? Ya a tafiyar da bata kai ba shine ba za ka lissafa tafiya da dawowa kai buga ba za. Amma wancan da ta halatta kai, to na har zuwa da dawowa. Ehe. Na'am.
بل يعتبر الرجوع.
Bari dai ana duban dawowa ne, ana lura da dawowa ne kadai, ita kanta dawowar ta kai mil 48 ko sama da haka.
الثاني.
To hukunci na bifa.
العزم على قطع المسافة المتقدمة.
Cikakkiyar niyyar cewar tafiyar ta kai mil 48. Banda kila wa kala. Banda kasuwar can ta farko. Shine misali yayi. Yawwa. Shine al'azmu. Ba ma'ana anniyatul wahida kenan. Shine al'azmu. Azama kai tsaye.
على قطع المسافة المتقدمة.
A bisa yanke doguwar tafiyar nan wadda lissafin ta ya gabata.
من أوله.
Tun daga farkon inda zai tafi.
من غير
Taraddudin. Ba tare da cewa na samu sauƙi a wancan zan dawo ba. In gairi taraddudin. Ai ba ya zan taraddudi. Yau ba larabci ne amma da ya dawo Hausa. Min gairi taraddudin. Banda taraddudin in na samu a ta 24 zan dawo. In ban samu ba zan wuce. To in dai ka ce in baka samu ba za ka wuce. To komai nisan gurin kuma ba za ka ƙasar ba. Saboda ka yi taraddudi.
دفعة واحدة.
Tafiya tunkuɗa ɗaya ake nufi.
الثالث.
Sai hukunci na uku.
الشروع فيه.
Sai ka fara tafiyar. Kada ka ce gobe da safe za ka tafi kawai, ko kuma in an jima da la'asar za ka tafi, baka tafin ba, a zahar tana tun a gida kai raka biyu. Wa sa ka? Ai sai ka fara tafiya tukuna. Eh? Baka fara tafiya ba, ka fara ƙasar a gida. In aka zo aka sai kayan nan ma kwata-kwata babu ba. Kuma kayan za a raka biyu, to sai ka koma kai raka huɗu. Eh. A gane? Na'am.
فالحضري يقصر إذا عد البساتين.
Shi hadari ɗan birni shine hadari, wanda yake birni ko alƙarya haka. Yaushe zai fara ƙasaru? Sai ya tsallake gonakin garinsu. Ai kowane gari akwai gonakin garin. In dai gari ne akwai gonakin mutanen garin. Akwai gonakin mutanen garin. In kai tsallake gonakin da suke intisabi da wannan garin, sai ka fara ƙasaru. Zai yi bayani.
نعم، المنسوبة.
Wanda aka danganta su waɗannan gonakin.
إلى تلك البلد.
Wai almansubata ma ya ce ko?
نعم.
Basatina ko idza addal basatina.
المنسوبة، نعم.
Eh, idza addal basatina almansubata.
نعم.
Yayi na karɓi nasaba din. Adda fi'ili ne da fa'ili, albasatina shine mafa'ulun, kuma na ati ne man'utinsa almansubata. Na karɓa ana hau. Ila tilkal baladi, zuwa wannan gari wadda take a bar rayawa da marayancinta.
والعمودي.
Wal amudi ba ƙauye. Kai, wannan larabci ka taɓa jin sa? Ci antal amudi. Kaje daga jin sunan ba. Wal amudi dan ƙauye.
وهو ساكن البادية.
Badiyati shine mazaunin ƙauye.
يقصر إذا جاوز حلته.
Zai yi kasaru ne illata da ya tsallake inda yake. Da ya tsallake inda yake.
نعم.
Wahiyar biyutun lati yansibuha shine yan gidajen da ya kakkafa su da ya awi ilaiha, da in ya tafi ya dawo. Kamar yanzu akwai wani ɗan gidaje yan bukoki ne kamar yan fulanin tashin nan. Da ya tsallake gurin ya fara kasaru. Na dama iyana ne gurinsa. Da ka shiga wasu ƙauyuka za ka ga yan bukoki yan bukoki, da ya tsallake gurin ya fara kasaru.
وساكن الجبل.
Mazaunin dutse ba. Shi mazaunin dutse kai karatun bashi akwai kai ne baka raya kan dutse ba. Kai wata tafiya za a ga duk wasu garuruwan akan dutse suke. Akan duwatsu suke, dutse ne mai faɗin kawo gari ne akai. Alhamdulillah mun je wasu. Mun je wasu mun gani. Gari ne guda akan dutse. To shi kuma da ya sauko ya fara ƙasar. Na ruwan ɗan tsuntsu. Eh, da ya sauko da kan dutse.
أو قرية.
Ko kuma wani gari ne aka haɗa shi.
لا بناء فيها.
Ba ginin. Ɗan wucin gadi ne na gari kamar yan fulani tashi da muka faɗa ɗazu.
ولا بساتين.
Kuma ba su da gonakin ma.
يقصر يقصر إذا انفصل عن منزله.
Kiwo suka zo. To wannan zai ƙasar ne. Da ya ɗan bar gurinsa sai fara ƙasaru.
ومنتهى القصر.
To ina ne ƙarshen da ake daina ƙasaru?
في الدخول.
A lokacin shiga.
هو مبدأ القصر.
Shine farkon ƙasaru.
في الخروج.
A lokacin fita, lokacin dawowa. Yaushe ne ƙarshenta? Ƙarshenta gurin farkonta. Ita ƙasaru ga matafiyi. Ƙarshenta gurin farkonta. Farkonta gurin ƙarshenta. Shine ƙasaru. An gane fiƙo? Yau an ce in ya tsallake gonakin garinsu yanzu dai shi wanda yake zaune a gari yanzu. Yanzu misali ɗan birnin Kano, tunda a garin nan muke. Ina ne zai fara ƙasaru? To inda mutum zai fara ƙasaru idan wajen Haɗeja za ka yi, a ‘'yan kaba tashar ka take misali. To daga wannan tashar za ka fara ƙasaru. Idan wajen Zaria za ka yi, Kano layin ce ko Unguwa Uku. To idan sallah ta same ka a Unguwa Uku tun daga nan za ka fara. A tashar da za ka tashi a nan in sallah ta cimma tun da ka yi azama in dai sallar ta cin maka a nan to ka fara a tasha shine mafahumin karatun malam. Eh, a tashar da za ka tashi. Eh, ya ce ƙarshenta gurin farkonta, farkonta gurin ƙarshenta. Shine idan har ka dawo inda ka fara tasha to nan ma ta sauka. Amma in dai ba a zo inda ka fara ta ba to ba ta sauka ba a kanka. Shikenan wasa lamo kitabi. To mu je.
الرابع.
Na huɗu.
إباحة السفر.
Tafiyar sata ka tafi ko fashi da makami ko kidnapper ne mutum ko kawai Kallon dambe tafi Kaduna ko Kano fila zabi, kawai zai fara ƙasar wasa ka tafi ka cika sallah ko kuwa? Sai da yake ibahatu safari, tafiyar ta halacce. Duk da yake a nan mun kawo barayi ko masu satan mutane, daidai barayin ne, ko masu kashe mutane, daidai barayin ne. To waɗannan kaɗa'an haramun ne. Amma harkar wasa, wala Allah wannan mutum sana'arsa ce wannan. To wannan dole mu shirye ta daga ciki. Dan malamai suna ta ba da fatawa akan halaccin yin bal in dai ba za ta hana mutum sallah ba, ba za ta hana mutum sallah ba dan ya je ya motsa jikinsa da bal. To wannan malamai wanda muka yarda da su ba su haramta ta ba, kuma mun yarda. Ehe, kaga wannan dole mu Wanda ya tafi dan wargi, dan gaskiya malamai masu tsananta za su tsaya a nan, har ƴan bal ɗin haɗe za su.
Lahwi.
Ba coach ba, kowaye, ba player ba, kowaye za su haɗe su. Shine asalin lahawi ɗin. Wanda ya tafi dan wasa a zahirin hukuncin ka kowane iri ne, ko ɗan polo ne, ko basketball ne, ko hand, ko waye, soka waye, da sauransu, in dai ya haɗo wasa, dambe, kokawa, waye, lahawi dan wasa.
Kasaidi.
Kamar ya tafi farauta, ɗan farauta, dara ta ci gida kenan. Maharba masu kamo naman daji suka tafi farauta, ba za su yi ƙasar ba, amma da dalili. Mu sai mun yi in ta kama.